أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa a cikin wannan rana na Juma'a, a cikin wannan shiri wanda yake da taken Goron Juma'a, wanda maudu'insa shine Al'anwarul Muhammadiyya. Wannan shiri yana zuwa mana ne kowace ranar Juma'a daga ƙarƙashin Munazzamatu Ihya'id Da'watil Muhammadiyya. A satuttukan da suka gabata mun ɗauko wannan maudu'i mai suna Al'anwarul Muhammadiyya, wanda wato hadafi na wannan maudu'i shine tabbatarwa ga ‘yan uwa musulmai cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine kyauta mafi girma da Allah ya taɓa yi wa kaunu gaba ɗaya. Mun yi bayanai a shafuffuka da suka gabata, a satattaki da suka gabata, kuma yau cikin yardan Allah Maɗaukakin Sarki za mu ɗora daga kan bayanan da muka tsaya. Daga cikin ababe, wato mawaridul khairi, waɗanda Allah yake yi wa mutane albarkacin hasken fiskar Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ne fiskar Manzo Allah, ganin fiskansa sallallahu alaihi wasallama ya zamo sanadi ne na samun shigan imani cikin zukatan mutane. Kallon Annabi sallallahu alaihi wasallama ga waɗanda Allah ya musu arzikin ganin shi, sanadi ne na shigar da imani cikin zukatansu da kuma samun isar da saƙo na addinin Musulunci zuwa gare su. Wannan abu ne da akwai dalilai daban-daban da suke wato tabbatar da wannan cikin hadisai da maganganun malamai. Misali kaman Samnunul Habib, wata rana yana zaune da wani daga cikin sarakuna, sai wannan sarki yake yi masa tambaya, irin tambaya ta kamar kana ganin ka san amsan abu, amma sai ka yi wa mutum tambaya don ka ji me zai faɗa a kai. Wannan sarki ya tambayi Samnun yake cewa da shi, "Yanzu ya kai Samnun, a ganinka duk wanda ya kalli Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kenan zai zamo shiryayye, ya samu shiriya?" Buɗan bakin Samnunu da enthusiasm ya ce da shi, "Ƙwarai kuwa, ai duk wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu shiriya." Shi kuma wannan sarki ya samu abin da yake so, sai ya ce, "To ai ni abin da yake bani mamaki da kai da ire-irenka cikin mutane shine, me yasa mun sani Abu Jahalin, Abu Lahabin da sauran mushrikan Ƙuraishawa da sauran kafirai sun rayu da Manzo Allah, suna ganin shi bukuratan wa ashiyan, da safiya da yamma suna ganin shi. Amma duka cikin waɗannan babu wanda ya mutu akan Musulunci, duk sun mutu a matsayin kafirai. Kai kuma yanzu gashi kana gaya mini cewa duk wanda ya ga Manzo Allah zai ya samu shiriya." Sai ya ce da shi, "A to ai baka fahimta ba ne." Ya ce, "Ai duk lokacin da mutum ya ɗaga ido ya kalli Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko da kallon farko ne da ya zo kawai sai ya kalle shi da gaskiya. Ya kalle shi, ya zo ne ya ji wane ne, ya ga wane ne wannan manzon da ake cewa Allah ya aiko shi a wannan zamani. To daga ya zo yana kallon Annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan mindset ɗin, to yana zuwa Allah zai masa arziki da abin da ake kira da annazratul muhammadiyya. Kallo irin na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, daga ya zo Allah ya masa arzikin wannan kallo. Shikenan kawai an tafi, sai ya zamo imani ya yi tamakkuni a cikin zuciyarsa. Amma waɗancan mutane da kake buga wa kanka misali da su, mutane ne da abin da suka zauna a kai, abin da suka ƙaddara suna gani ko da wani lokaci shine Su in sun zo suna ganin Muhammadu ɗan Abdullahi ne, wannan marayan da ya rayu a hannun Abu Ɗalibin. Saboda haka abin da suke kalla, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya bar su da iya abin da suke gani, sai Allah bai haskaka musu, bai ba su arzikin annazratul muhammadiyya ba. Sai ce to ai, in ji sarki, sai yake ce wa Samnun, to wannan ai ra'ayinka ne ya Samnun, wannan fahimtar ka ce, kana da wani dalili da yasa ka faɗa ka? Yace ƙwarai kuwa, ba fahimta ta bace ba, akwai maganan Allah Maɗaukakin Sarki akan wannan abin da na faɗa maka ɗin. Yace to menene, wata aya ce za ka faɗa wanda za ta goyi bayan wannan magana? Yace baka ji Allah Maɗaukakin Sarki yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama akan irin waɗannan mutane ba? Yake ce musu wa tarahum yanzuruna ilaika wa hum la yubsiruna. Ai waɗannan mutane zaka gansu, ga su nan, zaka ga su dai za su suna kallon ka, zaka kalle su su kalle ka, amma saboda Allah ya shafe zuciyarsu, ula'ika allazina lam yuridillahu, waɗannan dama su mutane ne da Allah kwata-kwata bai nufe su da shiriya ba. Allah bai yi ba tun a azal, iradar Allah ba ta yi ƙaddara cewa waɗannan za su shirya ba. Saboda haka lam yuridillahu an yahdiyahum, waɗannan dama Allah bai yi nufin ya shiryar da su ba. Saboda haka idan suka zo, abin da suke gani ɗin nan sai Allah ya bar su da iya wannan abin da suke gani. Saboda haka ne ma ya zamo abin da suke gani ɗin nan su shi kaɗai Allah yake barin su da shi. Shi yasa wa tarahum yanzuruna ilaika, zaka gansu suna kallon ka, wa hum la yubsiruna, amma ba sa ganin komai. Saboda akwai ainul basiri, akwai ainul basirati, akwai ido da yake gani gashi nan, akwai idon da na cikin zuciya ne, yana shirye da ya ga gaskiya ya karɓe ta. Sa'an nan abin da yake ƙara goyon bayan wannan aya shine akwai sahabi mai girman daraja kamar yadda ya zo, wato Abdullahi bin Salam, wanda ɗaya ne da daga cikin Yahudawa, manya ne daga cikin shugabannin Yahudawa. Sa'an nan saboda hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya gani, ya zamo kuma Allah ya mai da shi manya daga cikin manyan musulmai. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, sai Yahudawa suka ce wa Abdullahi bin Salam, to kai ne shugabanmu kuma malami babba a cikinmu, saboda haka ka je ka bincika mana menene gaskiyar lamarin wannan mutumin, menene abin da ya zo da shi. Ya ce to babu damuwa. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, shi ma Abdullahi bin Salamin sai ya tashi ya je inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake. Allah ka kai mu inda manzo Allah yake sallallahu alaihi wasallama. Da ya tashi ya je ya haɗu, yana zuwa wajen da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake, sun tafi da mutane a bayan shi fa, kar ka manta. Da ya je yana kallon fiskar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya dawo kawai. Sai ya dawo. Da ya dawo sai mutane suke ce masa, a'a, to yaya haka, kai kuma ka tafi don ka bincika mana shi, ka tabbatar da gaskiyar lamarinsa, yanzu kuma gashi kawai ka dawo baka ce mana ga abin da yake faruwa ba, ka dawo. Sai ya faɗa musu kalma mai girma, ya ce wallahi ma in nazartu ila wajhihi fa araftu annahu laysa bi wajhi kazzabin. Ya ce wallahi zuwa ɗaya na yi kawai ina kallon fiskar Annabi. Kun ji abin da muka faɗa? Ya tafi ne don ya je ya ji mene gaskiyar risalar nan, menene haƙiƙanin abin da Annabi ya zo da shi. So yana zuwa, yana zuwa sai Allah ya bashi hasken annazaratul muhammadiyya. Yana zuwa da ya kalli fiskar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai kawai sai ya dawo gida. Sanadiyyan kenan shi yana dawowa sai yake cewa mutanensa, ai ina wannan yana zuwa ina kallon fiskar shi nan, wallahi sai na ga cewa tabbas wannan fiska da na kalla ba fiskar mutumin da zai iya yin ƙarya ba ne ba. Saboda haka kaga me, Allah ya ɗarsa masa hasken imani a cikin zuciyarsa. Tun daga nan ya gaskata Annabi sallallahu alaihi wa sallama, tun da dama abin da waɗanda suka turo shi suna kokonto ne, suna ganin abin ƙarya ne. Wayi? Saboda ai su suna da littafi, suna da Attaura wanda Annabi Musa ya zo musu da ita, kuma abin da dama bond of contention ɗin da abin da suke magana kai shine ai Annabi Muhammadu yana ikirarin cewa yanda littafi ya sauka wa Annabi Musa, shi ma yana da nashi littafin. Sannan kuma yanda mala'ika Jibrilu da yake saukarwa da Annabi Musa wahayi, shi ma shi ne yake saukar masa da wahayi. Saboda haka su wannan abin ne suke so a tabbatar masa da gaskiyar shi, kuma abin da Abdullahi bin Salamin ɗin ya je ya tabbatar kenan. So kaga a matsayin shi na Shugaba, wanda yana ɗaya daga cikin Yahudawa na farko-farko da suka musulunta bayan zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama Madina, kuma dalilin kawai ganin fiskar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan yayi muwafaƙa da wasu baituka da wani sahabi sha'iri daga cikin sha'iran zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ake ce masa Abdullahi ibn Rawahin yayi wasu baituka daɗaɗa da suke ƙara tabbatar da wannan ma'ana. Yake cewa: nafsil fida'u liman akhlaquhu shahidat bi annahu khairu mauludin min albashari, ammat fada'ilahu kullal ibadi kama ammal bariyata daw'u shamsi wal qamari, law lam takun fihi ayatun mubayyanatun lakana manzaruhu yumbika bil khabari. Sallallahu alaika ya sayyidi ya Rasulallah. Abinda Abdullahi bin Rawahin yake cewa raina fansa ne ga wanda halayensa suke ba da shaida akan cewa shi ne fiyayyen abin da aka taɓa haifa cikin ababen halitta. Ya ce falalolin Annabi sallallahu alaihi wasallama sun game dukkanin halittu kamar yadda hasken rana da na wata ya game dukkanin duniya ko ina da ina. Ya ce da ma a ce laulam takun fihi ayatun mubayyanatun, ko da a ce babu ayoyi bayyanannu a fili da suke nuna fifiko da falala da darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da gaskiyar lamarinsa, lakana manzaruhu yumbika bil kabari, da daga ka zo ka gan shi kawai in kai masa kallo Allah zai baka wannan kallon nashi kawai zai baka labarin cewa ya tabbas wannan abin da ya zo da shi gaskiya ne, shi karan kansa gaskiya ne. Allah Ubangiji kai mana arzikin ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ba mu ikon ganinsa yaqzatan wa manaman da kuma dukkanin wani yanayin da muke ciki, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah Ubangiji ya sa mu yi wannan juma'a lafiya, kuma Allah Ubangiji ya karɓi ayyukanmu albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan Allah ya kai mu sati na gaba za mu ɗora daga ci gaba cikin wannan shiri insha Allahu ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.